Kashe mutane kuma sai kaga waɗanda ya kamata a ce ko ba za su yi maganin abun ba su nuna jimamin wannan damuwa, to sai kaga kawai ba nuna wani abu ba. To wannan abun sai ya dame mu, sai mu riƙa jin kaman dai shugabannin nan ba tare da al'umma suke ba kwata-kwata. Domin ko baka da maganin abu, kakan juya wa mutane kai masu ta'aziyya, sannan kai fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu mafita akan wannan abun a matsayin mutum na jagoran al'umma. Amma ai ta yin abu ai shiru, kai baka ji komi ba daga wurin waɗanda ya kamata a ji wata kalmomi don al'umma mutane su ji sauƙi. Gaskiyan magana wannan abun ba daidai ba ne. Ya fahimta ta fa nike faɗi. Ce a kashe mutane lokaci kaza da yawa, sannan kuma bayan haka nan su kuma su ci gaba da bukinsu kamar wani abu bai faru ba irin wannan. Wannan abun yana damun al'umma. Kuma al'umman nan fa ba kowa ne bai da wayo ba. Akwai masu wayan da suna kallo, wasu ma duk sun fi ni abin da na kallon nan bai kai 1 bisa 10 na wasu ba da suka kalla. To kaga wata rana in aka fito da irin wannan abun, mutane ba za su ji daɗi ba. Al'umma na fama da musibu iri-iri, sannan kuma kaga waɗanda ya kamata su nuna ma mutane suna damuwa su ma ba su yi ba, abin nan baya da daɗi. Ai akan yi musibin da yanzu misali irin wannan a ce ma kama Maiduguri a kashe mutum 40 ko 40 da wani abu a lokaci ɗaya a masu yankan rago. Ni a fahimta ta ya kamata shugaban ƙasa har shi da kanshi ya je wurin, ya je ga wannan musiba, ya gani da kanshi, ya jajanta ma mutane. Amma a shiru. Ni fa fahimta ta ce a gani na a mutum 40 a yanka shi. Ku duba fa yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi magana. Muna magana nan ne a addinance, ba wai muna so mutane su, ina gaya ma iya fahimta ta ne.